Bismillahirrahmanirrahim. Tsutsar nama ita ma nama ce. Babi na 5. Makwaɗaitan banza da wofi. An zo an cika mana gida an hana mu rawar gaban hantsi. Daga haka ta fice kamar iska za ta ɗibe ta. Don sam Baby ba ta da wani jikin kirki. Ta girman amma na fi ta cikar halittar jiki sosai. Wanda ma bai sani ba sai ya ɗauka ni ce babbarta. Sai da suka gama zage ni tsaf ita da Biba suka fita sannan na fashe da kuka. Don ilahirin jikina raɗaɗi yake min sosai. Da ƙyar na iya tashi na zare hijab ɗina, abinka da farar fata. Wasu wajen ma har sun fashe. Cikin ƙanƙanin lokaci zazzaɓi mai zafi ya rufe ni. Haka na kwana ina makyarkyata ga ciwon jiki. Duk kiran da Yaya ke min a waya ban ɗaga ba, har ya gaji ya daina kiran. Na san dai ya zata ko barci na yi ne. Wato Bili ina da taurin kai fiye da yadda kike tunani. Za ki sha mamaki idan na ce miki washegari ma duk da dukan da na ci haka na sake tsallakewa na yi tafiyata wajen aiki. Ba tare da na ɗaga ko tsinke a gidan ba. Na san dai na bar ƙura sosai. Amma ko a jikina na yi gaba ba tare da na jira ko Yaya Musaddiƙ ba yau. Sai wajen 12 sai ga shi ya zo, lokacin ina kwance zazzaɓi ya addaba min. Ruƙayya ce da ta lura da haka ta matsa min na sha farasitamol da ƙyar. Da Yaya Musaddiƙ ma ya zo ita ce ta zo ta kira ni don ta ɗan fita ta ci karo da shi. Shi ne ta zo ta kama ni muka fita. Kallo ɗaya na masa na duƙar da kaina. Don sosai na ga ɓacin rai tattare da shi. Sai dai shi ma yanayin da ya gan ni na ga ya ɗan raunana fushin nasa. Don muna isowa inda yake sosai na ji ya sauke ajiyar zuciya yana mai furzar da huci mai zafi. Sai da Yaya ya yi ma Ruƙayya da ke shirin barin wajen godiya sannan ya juyo gare ni. Kallo ya ƙare min daga sama har ƙasa. Sannan cikin yanayin fusata ya ce, "Me yasa kike da taurin kai ne wai Samra? Yanzu ga abin da kika yi jiyan wace riba kika ci tunda kin fi kowa sanin halin matar nan. Amma ke da yake ba a taɓa faɗa miki ki ji shi ne yau ma kika kuma. To ai ga shi nan ta sake ƙulla miki sharri kala-kala ita da yaranta. Tun ɗazu ina gidan ba su bar ni na fito ba, suna ta min masifa. A kan wai ni nake saka ki. Har Abban na saka sharaɗin ko dai ki ajiye aiki ki dawo ki ci gaba da aikin gidan ko kuma ya aurar da ke ga wanda ita Mom ɗin ta kawo. Idan ya ga shi zai bar ki yin aikin ki ci gaba. Amma albashinki dole ne ke ma ki dinga rabawa biyu daga yanzu kina ba su rabi ana haɗawa a yi cefane. Na ma kawo masa batun Mansur ya ƙi ya saurare ni sam. Wai shi sam bai san wani Mansur ba, kuma ba zai aura masa ke ba. Wanda Mom ta kawo kawai ya sani, kuma shi zai ba wa don yaron na da tarbiyya sosai. Kuma shi ya gamsu da halayensa. Kuka na sakar masa mai taɓa zuciya. Hakan ya saka shi yin shiru ya gagara ci gaba da magana ya zuba min ido kawai. Kusan mintuna 3 ina kukan sosai kafin ya kai zaune kusa da ni. A jikinsa ta gefe ya saka ni kawai shi ma hawayen na cika masa ido. Amma kin san ba na son kuka ko Samra? Ya faɗa muryarsa na rawa. Ɗagowa ne a karo na farko ina kallonsa, sai kuma na sake fashewa da wani sabon kukan. Ganin yadda idanuwansa suka kaɗa suka yi jajir, ga su cike da hawaye. Yaya ya kake so na yi? Shi kenan haka za mu lalace a yi ma waɗanda ba su taɓa jin tausayinmu ba biyayya? Kullum burin matar nan ta wulaƙanta mu. Yaya tun fa ban isa iya aiki ba nake bautar gidan nan. Amma ko sau ɗaya ba a taɓa min adalci ba, idan na yi kuskure a yafe min. Kullum kuma a bana yi nake. Su Bebi na kwance, yaya na gaji wallahi. Ji nake kamar na gudu na bar gidan nan kawai. Shh, kar na sake jin irin wannan maganar a bakinki Samra. Ai wuya ba ta kisa, da a ce tana yi wallahi da ba mu kai haka a rayuwa ba. Duk can baya ba ki ƙosa ba sai yanzu da aski ya zo gaban goshi.
Kwana nawa ma ya rage miki a gidan? Ba ma ke ba da kike mace za ki tafi gidan aure. Hatta ni da Hafiz insha Allahu mun kusa bar musu gidansu. Gara kawai na tada gini na kamar yadda kike ba da shawara mu koma can kawai. Amma don Allah ina roƙonki kada ki sake maimaita abin da kika faɗa yanzu. Idan kin gudu ina za ki? Ki daure ki ci gaba da yi musu abin da suke so. Wata rana sai labari ai. Maganar ki kuma da Mansur, na yanke shawarar zuwa wajen dangin mahaifinmu. Duk da sun watsar da mu ba su taɓa waiwayen mu ba tun da ɗan uwansu ya bar duniya. Zan je na roƙe su su shiga wannan maganar a baki wanda kike so, tunda dama su ne ai da wannan alhakin ba Abba ɗin ba. Ki tashi kuma mu je asibiti don jikinki akwai zazzaɓi sosai. Ɗagowa ne zan yi magana ya girgiza min kai alamar kar na ce komai. Dole na haɗiye kuwa. Ruƙayya ya kira da wayata ya ce ta tattare masa kayana don Allah. Cikin mintuna kaɗan ko sai ga ta. Da taimakonta muka fita inda mashin ɗinsa yake. Ta taimaka min na hau muka wuce don Mansur yau bai zo ofis ba, sun je wani aiki Jigawa. Sai da muka fara tsayawa a kemis aka duba ni kafin mu ƙarasa gida. Don na ta roƙonsa kan ba zan je asibiti ba. Sanin da ya min na ƙin jinin asibitin shi ma ya sa ya bar ni muka je kemis ɗin kawai aka bani magani. Kamar yadda Mom ta shirya cin ubana shi ma Abba ya shirya hakan yau. Sai dai a yanayin da Yaya ya shiga da ni gidan ya saka jikinsa yin sanyi shi. Don Mom ta fara min tijara da ƙoƙarin kai mari ya dakatar da ita. Jalila, ina ga ya kamata a yi haƙuri ai. Ba ki kula da halin da take ciki ba ne, ki yi haƙuri har ta warke, ni da kaina zan sauke mata taurin kan nan nata. Na yi miki alƙawari. Wani shegen kallo ta watsa masa a fusace. Kamar za ta yi magana sai kuma Mami ta tuna oho ta yi shiru. Fu ta wuce bedroom ɗinta ta bar mu tana faman huci. Wannan zazzaɓi dai shi ne ya cece ni a wannan rana. Washegari kuwa duk da weekend ne asubar fari Mom ta zo ta tada ni. Ba ta damu da yanayina ba har lokacin ban gama dawowa daidai ba. Ni ma sai ban ce mata komai ba na tashi na hau aikin da take buƙata. Don kwana biyun nan fa da ban yi komai ba haka gidan yake zaune kaca-kaca. Kafin 8 na safe har breakfast na kammala haɗawa. Na ɗauki na Yaya Musaddiƙ na kai masa. Na samu ya kammala shirin wucewa Gwarzo kamar yadda ya faɗa zai je. Ba haka na so ba, don na so a ce mun je mun ga Hafiz kamar yadda muka tsara. Zama ne muka karya tare yana ƙara lallashina da min nasiha. Jinsa kawai nake yi, don gaskiya ba zan iya haƙurin wani abun ba in har na yi wani. Amma dai zan rage taurin kan ko don shi. Ban bar ɗakin ba sai da ya ƙarasa shiryawa muka fito tare. Yau zai dawo, amma ya yi musu tsaraba. Ciki na koma na samu mutanen gidan gaba ɗaya a falo zagaye da Abba. Sai dining da ke kaca-kaca sun gama karyawa amma babu wanda ya iya kawar da ko cokali. Abban na gaisar ya amsa min babu yabo babu fallasa. Ita kuwa Mom bata ma amsa ni ba. Ban damu ba don ba yau na fara ganin hakan ba daga gare su. Na nufi ɗaki da nufin yin shirin Islamiyya da nake zuwa duk weekend Mom ta daka min tsawa. Ke dan ubanki waye zai kwashe miki waɗancan kayan? Ɗan jim ne a tsaye zuciya na yunƙuro min. Sai dai nasihar Yaya Musaddiƙ da na tuna ta saka ni komawa cool. Ba tare da na ce mata komai ba na nufi dining ɗin na shiga tattara kayan. Sauri-sauri na wanke su na fito. Har yanzu suna a falon. Ɗaki ne wucewa ta na shirya na sake fitowa dai na same su. Da hararar Mom na fara cin karo. Ɗauke kaina ne kamar ban ganta ba. A ladabce na je gaban Abba na duƙa. Abba, zan je Islamiyya sai na dawo. Kansa kawai ya jinjina min ya ci gaba da kallonsa. Ni ma sai na miƙe. Mom da ke watsa min harara ta yi saurin faɗin, Ya kake ba ta damar tafiya Abban Abbas, idan ta tafi uban wa zai mana girkin rana?
Islamiyya take zuwa ne ba yawon iskancinta ba? Ƙoƙarin ficewa nake da sauri don na san zai iya dakatar da ni. Amma a mamakina sai na ji yana faɗin, "Ba ga su Baby nan a gidan ba, su yi girkin su mana tunda sun ɓarar da tasu Islamiyyar." Daga haka ban ƙarasa jin abin da yake faɗa ba na yi wucewata ina murmushi. Wani lokacin idan Abba ya yi abu sai ka ga kamar mai mutunci. Ko da yake dama ba laifinsa ba ne ba, zama kawai ake ana shirya mana sharri a wajensa. Maybe ma har da asiri. Don ni kam ban taɓa ganin mijin da ke tsoron ɓacin ran matarsa irin Abba ba. Oho, ko ma dai mene ne su suka sani, ina ruwana. Tun da na isa Islamiyya na samu ƙawayena biyu na manta da wata hidimar gidanmu. Sai ƙarfe 4 muka tashi. A nan na yi sallar la'asar sannan na dawo gida. Abin dariya abin takaici. A galabaice na same su. Wai babu wanda ya tashi ya yi girkin ana jira na. Abba dai ya fice sai su kawai. Sai Abbas da na samu a gidan shi ma ya shigo. Ko kallon inda yake ban yi ba don ni da shi ba ma magana. Haka na tuɓe yunifom ɗina na shiga kicin na ɗaura musu girkin da suka jira ɗin. Abu mai sauƙi na yi musu na yi komawata ɗaki. Yaya Musaddiƙ bai dawo ba a ranar kamar yadda ya ce. Ko da na kira shi a waya sai ya ce na yi haƙuri bai samu Kawu Musa ba ne a gida. Su Kawu Sa'adu kuma sun ce dole ya jira shi. Mun ɗan yi hira muka yi sallama saboda kiran da Mansur ke ta faman yi min. Hira sosai muka sha da Mansur, don sai kusan 1 muka yi sallama. A hakan ma ba kwanciyar na yi ba, tambayoyin da zan ma wancan mutumin na yi zaman tsarawa. Har 2 sannan na miƙe na gyara ma su Biba rumfa na ɗauro alwala. Ni ce ban kwanta ba sai kusan 2:30, amma hakan bai hana ni tashi da asuba ba yin ayyukana. Washegari da yamma Yaya Musaddiƙ ya dawo gidan. Na dawo daga aiken da Mam ta min Rijiyar Lemo wajen ƙawarta na samu ya dawo. Na ji daɗi sosai. Don ban ma shiga gidan kai aiken ba na zauna muka hau hira. Duk yanda suka yi da su Kawu Musa ya sanar min. Sun yi faɗa sosai. Da farko ma ca suka yi su babu ruwansu. Shi Abban da ya nuna musu shi ne dolenmu ya je ya aurar da mu. Amma yayan ya dinga ba su haƙuri, da ƙyar dai suka haƙura. Sun kuma tsaida shi Kawu Sa'adu zai zo ya samu Abban. Hakan kuwa aka yi. Don washegari Litinin sai ga Kawu Sa'adu. Lokacin mu duk mun fice wajen sabgoginmu, shi ma Abban a ofis kawun ya same sa suka tattauna. Duk da dai a farko ta so ta yi tsami a tsakaninsu. Kasancewar kowanne yana son nuna ƙarfin ikonsa a kanmu, da kuskuren da ɗan uwansa ya yi masa. Bayan dai sun yi sama sun faɗo suka daidaita kansu. Inda da ƙyar Abba ya amince da batun Mansur. Oho, mu ba ma mu san suna yi ba. Don lokacin da suke nasu bidirin ni ina ma can ofis ɗin MD na kai masa aikin da ya saka ni. Kamar kullum yau ma akwai mask a fuskata, sannan dogon hijabi ne har yana jan ƙasa na saka. Dama dai shigar tawa kenan. Idan har ka gan ni babu hijab to abaya ce na saka kuwa. Amma gyale dai a jikina zan iya rantsuwar tun da na mallaki hankalina na san kaina ban taɓa sakawa ba. To ban ma da shi sam. Sai 'yan madaidaita da nakan yi rolling idan zan saka abaya. Duk da yanda na suturta jikina bai hana MD zira min idanu ba. Don shi in dai kallo ne ya iya shi na masifa ma da Ubangiji ya hane mu yi. Ni dai miƙa masa takardar na yi na maida hankalina a kan wayata. Wow, kai Samra sannu da ƙoƙari.
Shi ya sa duk girman gidan nan ke na fara hangowa, don na san ba zan yi zaɓen tumun dare ba, saboda na yi matuƙar yarda da basirarki. Kina da saurin ɗaukar abu wallahi. Sosai komai ya yi. Sai fatan Allah ya kai mu ranar kuma. Yanzu zuwa anjima sai ki zo ki amsa ki yi firintin nashi ko? Ki kuma je ki zama cikin shiri na musamman. Don wannan ranar muna fata ta zama ta musamman a gare mu.
Don Allah kada ki saka dogon hijabin nan tamkar matar limamin unguwa. Ki yi shiga ta 'yan matan zamani don kin san irin manyan mutanen nan sun fi son komai na wayewa, balle shi matashi da ke a ganiyar samartaka. Inda son samu ne ma ki saka sabbin kaya. Ki samu mai kwalliya ta tsantsara miki irin kwalliyar nan taku ta zamani please. Yanda kuka san talabishin haka na yi galala ina kallon sa. To amma kun san tsiyar mutuniyar taku? Sai ban Musa masa ba, na yi murmushi kawai da faɗin, "Insha Allahu sir." Ya ko ji daɗi, don tuni ya washe baki da jera min godiya. Ni ko sai na yi dariya kawai a raina. Ku ga ɗan banza, yana son iskanta ni kawai. Yo in ba son iskantawa ba ta ya zai ce na yi irin wannan shiri don kawai burge wani sakarai can, da ban san ma a wace alƙibla yake ba, ta Musulunci ko ta masu kaɗa ganguna. Ban san halin 'yar Abdulwahab ba ne. Zan sanar da shi sannu a hankali. Ofis na koma na ci gaba da harkokina. Bayan azahar kuma muka haɗu da Mansur. Don ni fa da kuke gani na duk rintsi ba za ka gan ni ofis ɗinsa ba in ba a dalilin aiki ba. Don tun farko da ya fara nuna buƙatar hakan ta hanyar kirana wai na zo na same sa ofis na dakatar da hakan. Na ma nuna masa a nan fa aiki muka zo, ya kamata mu ajiye batun alaƙa gefe mu yi abin da ke a gabanmu. Kamar yadda muka rayu a makaranta. Idan mun fita a nan sai mu dawo da batun alaƙar. Mansur mutum ne mai sauƙin kai da fahimtar abubuwa. Sai in kana kallonsa daga nesa ne za ka fassara shi da girman kai. Ya fahimce ni, har ma ya nuna jin daɗinsa da hakan. Ba wai don ina zargin sa da wani mugun hali ne na yi hakan ba. A'a, na yi ne domin kare mutuncina da martabata ta ɗiya mace. Sannan kuma hakan da na yi zai ƙara ba ni kariya daga hare-haren irin su MD da ba su iya ɓoye maitarsu a fili ga 'ya'yan mutane. Amarsu ta ango, da ya faɗa ya sa ni ɗauke kai gefe ina murmushi. Shi ma ƙaramar dariya ya yi yana dawowa ta inda na maida kan nawa. Ƙaramar harara na sakar masa ina sake ɗauke kaina. Ya ce, "Tab, irin wannan harara haka amarya, ai sai ki sa ni zube ƙasa wallahi. Kin ga adana min ita sai nan da 'yan watanni kawai. Kin ga in ma suma na yi kya farfaɗo da ni da kanki babu wanda ya ji ko ya gani ko?" Dariya ya ba ni, amma kasancewar ba a ganin bakin nawa sai na yi murmushi kawai na sake ɗauke kaina. Alƙawarin Allah ya cika. Iyayen Mansur dai sun kawo kuɗi gidanmu a ranar Juma'a. Ranar ni na ga baƙin halin Mom muraran. Don zage-zage ta dinga yi da yi ma Abba masifa wai an munafunce ta. Ashe bai gaya mata ba sai ganin su Kawu Musa ya sa ta fara tambayar sa abin da ya kawo su. Shi ne ya sanar mata iyayen wanda yake nema na ne suka ce za su zo yau. Takaici ya saka ta zuba masa ido kawai. Amma ta kasa cewa komai. Daidai isowar baƙi kuma sai ga abinci Yaya Musaddiƙ na shigo da shi da ruwa da lemu, ba tare da ta san daga ina aka dafo shi ba. Shi ko Yaya Musaddiƙ sanin halinta da ya yi ne ya sa shi saka matar ogansa ta dafa abincin. To ranar dai mun ga tijara. Don ni ma da ban san me ke faruwa ba ina a wajen aiki ina dawowa na samu rabona. Baby kuwa banda kuka babu abin da take yi. Ni dai ko uffam ban ce musu ba. A wajen Yaya Musaddiƙ kuma na ji komai yadda ya kasance. Iyayen Mansur sun kawo 300,000, amma su Kawu Musa sun bar ma Abba 200,000 su sun ɗauki 100,000 na ɓangaren uba. Hakan da suka yi bai min ba, don kamata ya yi su su ɗauki 50,000, Abba 50,000 a ba Yaya Musaddiƙ 200,000. Don na san dai shi ne mai min wahalar ba kowa ba. Ban dai ce masa komai ba muka ci gaba da hira. Don ba na ma sha'awar shiga gidan. Ko hijabi na ma da zan saka a gobe idan Allah ya kai mu domin zuwa taron can, a nan ɗakin Yaya na goge sa. Sai kusan 11 na shiga.
Baby kawai na samu a zaune. Ban ce da ita komai ba na kama hanyar shigewa ɗakinmu.
Ina son mallaka ta gasken gaske, amma kuma mijina yana da taurin kai. Duk mallakar da na yi amfani da ita ba ta tasiri a kansa. Sannan ni kaina ba na juran amfani da magunguna na mallaka. To kwantar da hankalinki, na zo miki da wata hatsabibiyar jigida ta mallaka wacce aka haɗa ta da sirrikan mallaka iri daban-daban. Ita wannan jigidar tana matsi, tana saukar da ni'ima, sannan mallaka ce ta gasken gaske ga wanda suke da kishiyoyi fitinannu wanda suka hana su zaman lafiya da mazajensu. In dai kika saka wannan jigidar ko idanu kuka haɗa da ita, sai ta ji gabanta ya faɗi in dai tana da mugun nufi a kanki, domin tana ƙunshe da sirrika iri daban-daban na karya sihiri. Ko da a ce akwai sihiri a jikinki ko a jikin mijinki, kika saka wannan jigidar kuka yi mu'amala aure, to wannan sihirin sai ya karye. In dai kina sanye da wannan jigidar, ba kya buƙatar amfani da kowane magani ko na matsi ko na ni'ima ko kuma na mallaka, domin kin gama mallaka. Mallaka ce ta ƙarshen ƙarshe. Domin ba kowace mace ma nake ba wa wannan hatsabibiyar jigidar ba, sai mai matuƙar tsoron Allah. Sai na tabbatar kina da kyakkyawar zuciya, sannan matsalarki ta kai a baki wannan jigidar, sannan zan baki ita. Ga macen da mijinta baya jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure, ita ma ta yi amfani da wannan hatsabibiyar jigidar. Daga ranar mijinki ya daina jin daɗi ko gamsuwa da wata ‘ya mace a duniya idan ba ke ba. Kamar dai kullum, ki ji tsoron Allah, kada ki wulaƙanta mijinki ko kishiyarki ganin kin samu dama a tafin hannunki. Ga masu buƙatar wannan hatsabibiyar jigidar, za mu iya aika musu ko ina suke a faɗin duniya, kama daga Niger, America, Saudiya, Germany. Idan ma a ƙasar Najeriya kike, ke ma za ki iya yin odar maganinki, domin za mu iya aiko miki da maganinki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da Hajiya Mira kai tsaye. Lambar wayarmu ita ce 081 42 80 0199, shi ne 08142800199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 07068558096. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Idan kuma a garin Potiskum kike, za ki iya tuntuɓar Abbas da ke nan garin Potiskum ɗin. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, gyaran amarya ciki da waje, sannan kuma a ɓangaren gyaran mai jego ma ba a bar mu a baya ba. Muna da abubuwa ingantattu iri daban-daban ta ɓangaren gyaranmu mu mata, domin a koda yaushe Mirabi Herbs da kuma Mirabi Palace naku ne mata.